Assalamu alaikum. To, masu su wannan tambayoyi da suka jero ga su nan wajen matsaloli guda uku shine ƙyabsi, maƙero, tautau, ƙuraje na jiki masu ƙaiƙayi, ƙazuwa. Duk tambayoyi ne da aka yi wanda sai na ga ya kamata gaba ɗaya a haɗe su guri ɗaya a ba da fa'idarsu. Duk wanda ya san yana da waɗannan matsalar, ƙazuwa, maƙero, tautau, ƙurajen jiki, ƙyabsi, dukka zai amfani da wannan. Sai a saurara da kyau a ji yanda haɗin yake. Na farko shine za a samu wato garin runhu, sai a samu kanumfari, garin kanumfari, garin runhu, garin kanumfari. Sai wani gari da muke kira baƙin gari. Baƙin gari shine wato ɓawon bishiyar tsamiya, bishiyar tsamiya ɓawonta wato sassaƙenta shine baƙin gari. In ka je wajen masu saida magani in Allah ya yarda za su baka shi. Waɗannan garurruka su ake haɗawa guri ɗaya. Runhu, garin runhu, garin kanumfari, sai garin baƙin gari. Shi baƙin gari za ka gan shi baƙin ne za ka gan shi haka kamar coffee ya yi dark. Waɗannan abubuwa guda uku su za a haɗa. Misali, a samu rabin gwangwani kowanne sai a haɗa su guri ɗaya sai a yamutsa. Idan aka yamutsa sai a riƙa ɗiba wato kamar ƙaramin cokali sai a riƙa sha, wato a riƙa sha da nono. Sai a samu nono sai a ɗibi wannan garin sai a karkaɗa sai a sha. Wannan shi ne asalin maganin ƙyabsi, maƙero, kansa, ƙazuwa, tautau. Waɗannan garurruka da na haɗa, idan abin ya ci ya ci ya ci a jiki, misali tautau ɗin ya fito fili ya ƙi warkewa, ko ƙurajen ga su a fili sun ƙi warkewa, ko ƙyabsin ga shi a fili sun ya ƙi warkewa, to sai kuma a haɗa wani gari daban wanda zan faɗa muku yanzu. Shi kuma in an haɗa shi sai a riƙa kwaɓa shi ana shafawa. Ga garurrukan da za a haɗa kamar haka, kowane irin ƙuraje ne, ko yaro ne dingi ƙuraje ko babba, su fito ɓula-ɓula suna ruwa ko suna ƙaiƙayi, to shi kuma ga abin da za ku haɗa shi kuma sai a riƙa kwaɓawa ana shafawa. Na farko za a samu garin gogamasu, gogamasu da na baku na maganin sanyi, don an daka shi ya zama gari, garin shi ma ana saida garin shi. Sannan kuma baƙin garin can da na faɗa, wato ɓayan tsamiya, shi ma za a samu garin shi. Sannan sai a samu garin ararraɓi. Abu uku kenan: garin gogamasu, garin baƙin gari, sai garin ararraɓi. Waɗannan su ukun su kuma su za a haɗa guri ɗaya. Ya danganta ga yanda kowanne, misali a ce kowanne cokali ɗaya cokali ɗaya, sai a haɗa a yamutsa. Sai a za a in an haɗa sai a ɗiba a kwaɓa shi da man zafi kowane iri, mai mai zafi na zafi. Idan kuma yara ne ana iya sa man kaɗai ko man shanu. Amma in babba ne ya samu man zafi kowane iri, ban kira suna ba, in dai mai ne na zafi, insuleta ne, ram ne, wane ne, sai a kwaɓa shi shi kuma sai a riƙa shafawa a jikin wannan tautau ɗin ko a jikin wannan ƙurajen ko a wannan jikin ƙyabsi ɗin ko maƙero ne, sai a goge sai a shafa. Wannan dai shine a taƙaice insha Allahu cikin ɗan bincike da muka yi akan wannan matsala ta ƙuraje wato tautau, ƙyabsi, wa yake da suna, gashi gashi gashi. Allah Ubangiji ya sa a haɗa kuma Allah ya ba da nasara.